A kwanan nan rahoton BBC ya bayyana yadda Amurka ke musgunawa Kiristoci 'yan ƙasar Iran duk da ikirarinta na bawa Kiristoci kariya a Najeriya. Labarin ya bayyana yadda Amurka ke korar wasu 'yan Iran da suka sauya addini suka koma Kiristanci, ko da kuwa suna fuskantar haɗarin idan sun koma ƙasar tasu. Misali, Majid ya gudu daga Iran bayan tsare-tsare da azabtarwa saboda shiga zanga-zangar Mahsa Amini da kuma sauya addini, duk da cewa alkali ya ba shi kariya. Jami'an Amurka suka kama shi, suka ɗaure shi, suka tura shi cikin jirgin korar mutane, sannan daga bisani aka mayar da shi hanyar da za ta kai shi Iran. Hakan yasa ya gudu ya ɓuya a ƙasar Turkiyya. Wasu kuma an mayar da su a Iran kai tsaye daga Amurka ta hanyar ƙasar Qatar. Ciki har da matan Ali, wadda yake Kirista ce, amma duk da haka an maida ta. Lauyoyi sun ce takardun waɗannan mutane sun bayyana addininsu da kuma dalilan neman mafaka, wanda ya sa suka fada cikin haɗari. A Iran, masu barin Musulunci zuwa Kiristanci ana kallon su a matsayin masu ridda, ana tsare su, ana yi musu azabtarwa, kuma an ninka yawan tsare su fiye da sau shida a cikin shekara guda. Gwamnatin Iran tana zargin su da Zionist Christianity, wato suna barazana ga tsaro. Duk da haka, wasu kotunan Amurka ba sa ɗaukar bayanansu da muhimmanci. Dalilan da aka nuna a labarin sun haɗa da Amurka ta tashi da sabuwar manufar korar 'yan Iran duk da ikirarin kare Kiristoci a wasu ƙasashe, musamman a Najeriya. Kotuna a Amurka ba sa ɗaukar bayanan tsanantawar addini da muhimmanci, suna ganin wasu na iya yin ƙarya don neman mafaka. Sai kuma an samu haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Iran akan dawo da mutanen, duk da rashin kyakkyawar alaƙa a baya. Abubuwan da Amurka ke yi wa Kiristocin Iran, kamar yadda labarin ya nuna, sun haɗa da kama su da ɗaure su cikin sarƙa ko da suna da kariyar kotu. Tura Kiristocin Iran cikin jiragen korar mutane tare da Latin Amurkawa ba tare da ba su damar sake neman mafaka ba. Sai kuma mayar da su ƙasar da suke gudu duk da cewa suna fuskantar tsarewa, azabtarwa da barazanar tsaro a Iran. Akwai kuma bayyana bayanansu na addini a takardu, abinda zai iya jefa su a haɗari idan sun koma Iran. Yaya kuke kallon wannan ikirari na Amurka game da bawa Kiristocin Najeriya kariya bayan kuwa tana korar wasu Kiristoci daga ƙasarta? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.